بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda ya dace da 28 ga watan biyar, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan darasi na biyu a kan maudu'in da muka fara magana a kansa, duniyar aljanu da shaidanu. Jiya mun yi bayani, mun fara amma ba mu gama ba, lokaci ya ƙure mana. Yau za mu kammala insha Allah. Gabar magana ta farko shine, menene asalin shaidan? Idan an ce shaidan, Allah ya raba mu da sharrin shaidan, to me tushen shaidan, me asalin shaidan? Mun yi magana a jiya cewa asalin shaidan daga aljanu ne. Shaidan kenan aljani ne, asalin shaidan aljani ne. To amma wasu sun yi jayayya akan wannan magana cikin malaman da suka gabata da kuma malaman wannan zamani. Dalilin jayayya shine ayar da ta zo cikin Suratul Baqara, aya ta 34: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ku kula da ayar, Allah ya ce ku tuna, ka tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada wa Annabi Adam. Su mala'ikun suka yi sujada, sai Iblis shaidan shine yaƙi, ya yi girman kai, ya kasance wato a cikin kafirai. Yanzu in kun lura da wannan aya ɗin, mun ce wa mala'iku su yi sujada, mun ce wa mala'iku su yi sujada wa Annabi Adam, sai suka yi sujada, amma banda Iblis. Wannan maganar, wannan ayar ba ta nuna muku kamar kenan Iblis shi ma yana cikin mala'iku ne? Eh? Na ce wa mutane su tashi tsaye, sai Musa ne ya ƙi tashi. Yanzu wannan bayanin nawa me yake nunawa? Yana nuna Musa yana cikin mutane ko ba cikin mutane yake ba? Yana cikin mutane. Da haka wasu sai suka fahimci wannan ayar cewa Iblis a cikin mala'iku yake, ba a cikin aljanu ba. Kenan anna Iblisa min mala'ika. Suka ce, suka amfani da ka'ida ta Larabci, al-mustasna la yakunu illa min jinsil mustasna minhu adatan. Duk lokacin da, yanda abun yake, duk lokacin da aka ce an ba da umarni a yi wani abu, sai aka ce amma wani bai yi ba, to galiban wanan nan yana cikin waɗanda aka ba da umarnin su yi. Yanda Allah ya ce wa mala'iku su yi sujada wa Adam, kenan Iblis ma yana cikin mala'iku, dan shi yasa aka ce illa Iblisa.
Iblis ne ya ƙi, kenan yana daga cikinsu. Idan mutum ya ce baya daga cikinsu a fassarar wannan malaman, to kenan umarnin da Allah ya bayar ya ce da mala'iku su yi sujjada wa annabi Adam banda Iblis, daman ba a bashi umarni ba, da haka bai da laifi. Zan daɗa maimaitawa don ku gane. Na ce wa 'yan makaranta kowa ya tafi makaranta, sai yarinyar nan Dudu ita ce bata je ba. Yanzu wannan magana me yake nunawa? Dudu tana cikin me? Tana cikin 'yan makaranta. To wannan shine hujjarsu, suka ce kai gaskiya Iblis yana cikin mala'iku. Almustasna la yakunu illa min jinsil mustasna minhu adatan. Littattafan tafsiri da na tarihi sun kawo mana maganganun adadi na malamai da suka yi ta bayani cewa lallai Iblis yana cikin mala'iku ne. Suka ce dalili na biyu ma, ai Iblis ɗin nan ai yana ma cikin masu gadin aljanna. Shaiɗan dai da kuke ji ana cewa Allah ya tsine wa shaiɗan, asalinsa a da yana cikin masu gadin aljanna, khazinul jannati, ko kuma yana cikin masu gadin sama ta wannan duniya sama. Kai bari ma ka ji, malamai suka ce Iblis fa yana cikin manya-manyan mala'iku ma a da, mala'ika ne babba kuwa a cikin ƙabilun mala'iku. Mala'iku akwai ƙabilu-ƙabilu, kashi-kashi. To shi ɗin Iblis a da kafin, wato yana cikin mala'iku kuma manya-manyan ƙabilu. Ibn Kasir yake cewa wa qad ruwiya fi hadha athar kasira an salaf. Akan wannan magana ta cewa Iblis yana cikin mala'iku, ai an ruwaito maganganu masu tarin yawa daga magabata, amma fa wa ghalibuha min al-isra'iliyat allati tunqalu liyunzara fiha. Suna cikin isra'iliyat, zancen Ahlul kitabi, ana nakalto su ne don a bincika a gani. Wallahu a'lamu bi hali kathirin minha. Da yawa daga cikin waɗannan maganganu Allah ya san ingancinsu. Ya ce ba don komai ba, ya ce wa minha, daga cikin maganganu irin waɗannan, ma yuqta'u bi kadhibihi, akwai wanda ake yanke a yanke zance kawai ƙarya ne, li mukhalafatihi lil haqqi alladhi bi aidina, saboda ya saba wa hakkin, wato gaskiyar da take hannunmu. Yace abin da aka kafa hujja da shi ne cewa an cire Iblis daga cikin mala'iku, wannan dalili ba dalili ba ne ba. Wannan ra'ayin wasu malamai kenan. Dan an ce an yi istisna'i, an cire Iblis daga cikin mala'iku, wannan baya nuna Iblis yana cikin mala'iku. Dan istisna'in kala biyu ne: akwai al-istisna'u al-muttasil, shine wannan kenan, akwai kuma al-istisna'u al-munqati', wato istisna'i wanda yake na waje. Yace bal huwa kadhalika haqq, ai an samu nassi kuma ƙarara. Idan yanzu kun ce mala'ika ne Iblis mala'ika ne, to an samu wani nassi ƙarara da ya nuna cewa Iblis yana daga cikin aljanu. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama ko fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaka an amri rabbi. Allah da kansa yayi bayani, ya ce yana cikin shaidanu, yana cikin aljanu, a Suratul Kahfi aya ta 50. Nasi ya tabbata ingantacce cewa annal jinna ghairul mala'ika wal ins, lalle aljanu ba su ne mala'iku ba kuma ba su ne mutane ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa annal mala'ikata khuliqu min nur, an halicci mala'iku ne daga haske, wa annal jinna khuliqu min marijin min nar, wa anna adam khuliqa min tin. Hadisin Imam Muslim. Lalle aljanu da wuta, ko ka ce da harshen wuta aka halicce su, ko kuma da asalin wuta aka halicce su. Sannan kuma annabi Adam an halicce shi ne da yumɓu da taɓo. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa yana daga cikin wato mutanen da ba su yadda da ra'ayin cewa Iblis yana cikin mala'iku ba. Ya ce anna shaitana kana minal mala'ikati, yake yawa anna shaitana lam yakun Iblis minal mala'ikati tarfata ainin, ko da kyaftawar ido, wallahi Iblis bai taɓa zamantowa cikin mala'iku ba. To amma Shekul Islam Ibn Taymiyya shi abin da ya faɗa ya ce anna shaitana kana minal mala'ika bi itibari surati. Na'am, idan an lura da surarsa kamar sa yana cikin mala'ika ko mala'iku, amma asalin shaiɗan baya cikin mala'iku, walaysa minhum bi itibari aslihi wala bi itibari mithalihi. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tafi kamar yadda ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa. To wanzu dai abin da nake so ku gane, akwai saɓani na malamai dangane da asalin shaiɗan. Wasu sun ce shaiɗan a cikin mala'iku yake, wasu sun ce shaiɗan asalinsa a cikin aljanu yake. Idan an koma cikin littafan tafsiri za a ga kowanne malamai akwai abubuwan da suka ingantar suka rinjayar. Magana ta gaba shine, shin to shaiɗan in mun tafi akan yana cikin aljanu, to za mu iya cewa shaiɗan shine asali uban aljanu gaba ɗaya, shine tushen aljanu, ko ko dai shaiɗan ɗaya ne daga cikin aljanun? Sai wasu malamai suka ce gaskiya ba za a ce shaiɗan asalin aljanu ba ne, amma za a iya cewa shaiɗan yana cikin aljanu. Illa iblisa kana min aljinni, kamar yadda aya ta zo cikin suratul Kahfi. To amma Ibnu Taymiyya shi kan ya tafi cewa shaiɗan shine asalin aljanu, kamar yadda annabi Adam ba shine asalin ɗan adam ba, to shaiɗan ma shine mai asalin aljanu. Ko za ku ɗan ƙara sautin nan kaɗan, ka ba wanda ya arama. Kenan Ibn Taymiyya ya yi bayani shaiɗan shine asalin aljanu, kamar yadda annabi Adam shi ma shine asalin ɗan adam. Gabar magana ta gaba, shaiɗan ɗin nan yana da sifofi. Na'am, khalas. Shaiɗan yana da sifofi, munanan sifofi marasa kyau, ma'ana halittarsa ba ta da kyau. Za ka ji ana buga misali da munin mutum sai a ce ka ai wani mummuna ne kamar shaiɗan. Kenan wannan magana tana nuna me? Shaiɗan halittarsa ba ta da kyau. Wannan wani abu ne wanda yake cikin kwakwalen mutane, kai ma ana cewa shaiɗan zaka tuno kawai halittarsa ba mai kyau ba ne. Allah ya kwamanta ‘ya'yan itace na gidan wutar jahim, ‘ya'yan itace na wuta, Allah ya faɗi muninsu ya ce kamar kawukan shaiɗan ne. Kaga duk abin da yake kamar an ɗauke wuta ne? Na'am? Kenan kaga tunda wai fa bishiya ce a cikin wutar jahannama, jahim. Inna shajarata zaqqum ta'amul asim.
Ko a can kai da ya ce innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim. Bishiya ce fa wai ta tsiro a cikin wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka ji wani abu, a ce bishiya ta tsiro a cikin wuta. To shine Allah ya sifanta kamar 'ya'yan itacenta, 'ya'yan innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, kamar kawukan shedan. Kaga wannan munantawa ne. Nasara a shekarun da, Nasara Kirista, an ce suna yin mutum mutumi da hoton shedan. Idan sun zo zana shi, sai su zana shi mutum ne baki kirin mai wani irin gemu, yana da gashi mara kyau, ga kuma ƙafofu, ga ƙafo, ga jela. Nasara a da idan suna so su yi bayanin shedan suna zana shi, sai su zana shi da wannan mummunan halitta. Ya tabbata a nassi cewa Sahih Muslim, a hadisin Sahih Muslim, shedan ɗin nan yana da ƙaho. Kaga yanzu a ce halitta, kaga ya zama kamar dabba kenan. To ƙaho ne da shi, ba irin kan mutane ba ne da shi shedan. Sai za ka ko a hoton cingam ko a hoton wani abu sai a ce an zana ma shedan, duk da ba wai ganin sa aka yi ba, amma sai a mai ƙaho. Abdullahi dan Umar ya ruwaito yake cewa ku daina kintatar, annabi ya ce la taharrau bi salatikum tulu ash-shams, ku daina kintatar yin sallah. Idan za ku yi sallar nafila sai ta daidai lokacin da rana take fitowa, wala ghurubaha, ku daina sai ta daidai lokacin da rana take faɗuwa ku rinka nafila, ba a so. Haramun ne yin nafila a lokacin da rana take fitowa ko lokacin da rana take faɗuwa. Yace fa innaha tatlu'u bi qarnai shaitan. Yace abin da yasa rana tana fitowa ne wato a ƙafon shaidan. Shaidan yana da ƙaho guda biyu. Kaga wannan hadisi ya nuna mana shaidan yana da ƙaho wadda munin halitta ce. Shi yasa manzo Allah wata riwaya ce in dai rana ta fito, in dai tana fitowa, to kar ku yi nafila. Yanzu kamar mutum misalin ya tashi zai sallar nafila a masallaci ko a gida, in dai lokacin da rana take fitowa ne, an san lokacin da rana take fitowa, a ƙarfe 6:30 ne, a'a biyar bakwai saura kwata ne, a ƙarfe 6:15 ne, daidai wannan lokacin haramun ne yin nafila. An san daidai lokacin da rana take faɗuwa. A watakila ƙarfe 6 ne da kwata, a'a 6:30, a'a 6:40 ne rana take fitowa. To shi ma wannan bai halatta ba mutum musulmi ya rinka yin nafila a wannan lokacin, saboda ya dace fa innaha tatlu'u baina qarnai shaytanin. Haka riwaya ta zo ta Bukhari da riwayar Muslim. Shi yasa aka samu wasu ƙungiyoyi na mushrikai suke bauta wa rana, suna zuwa masu bautar rana malam, daidai lokacin da rana take faɗuwa lokacin suke kafa goshinsu a ƙasa suna mata sujada. Haka daidai lokacin da rana take fitowa suke ainihin kafa goshinsu suna mata sujada. To kuma ba a so musulmi ya dace yana yin bauta irin ta masu bautar rana da kuma a lokacin da suke ainihin wato take faɗuwa suna mata bauta. Kada ya zama kun yi kama da su, irin bautar ku iri ɗaya da su. Wannan ya zo sarihi ƙwarai da gaske a cikin Sahih Muslim. Amr bin Abasa as-Sulami ya tambayi manzon Allah dangane da sallah. Annabi ya ce salli salata subhi, kai sallah asubahi, idan kai kar ka ci gaba da yin nafilfili hatta tadlu ash-shamsu, sai ka bari rana ta fito kuma hatta tartafe ta daga. Yace a lokacin da rana take fitowa tana fitowa ne akan wato kafan shedan. A wannan lokacin kafirai suke wa rana sujada. Haka annabi ya faɗa.
Yace hatta taghruba fa innaha taghrubu baina qarnay shaytan wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar. Hadisin Imam Muslim. Gabar magana ta gaba, me abincin aljanu? Me abincin aljanu? Da aljanu da shaidan suna cin abinci, suna ci, suna sha, kamar yadda mu ma 'yan adam muna ci muna sha. Duniyar aljanu sun san abinci. Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Imam Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi sallama wata rana ya ce wa Abu Huraira, je ka kawo mun tsakuwa, zan yi tsarkin dutse da su. Amma annabi ya ce wala ta'tini bi azmin wala rawtha, idan ka zo kar ka kawo mun kashi, kar ka kawo mun kashin dabba. Ku kula da hadisin, kar ka kawo mun kashi, kada ka kawo mun kashin dabba. Abu Huraira sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga baya ya ce, ya manzon Allah, me sirri, me ya hikimar da ta sa ka ce in je in kama dutse za ka yi tsarkin dutse da shi? Irin mutum ya yi tsarki, ya yi bawali ko ya bayan gida, ba ruwan da zai tsarki. Abu Huraira ya ce, ya Rasulullahi, me hikimar? Sai manzo Allah yake cewa huma min ta'amil jinni, da kashi, duk inda kaga kashi abincin aljani ne. Duk inda kaga kashin dabba, kashin shanu, kashin awaki, kashin kaji, kashin tinkiya, kashin rago, wannan kuma shi ma abincin dabbobin aljanu ne. Annabi ya ce wa innahu atani wafdu jinni nasibin, runduna ta aljanun nasibina sun zo mun. Ya ce wa ni'mal jin, kai madalla da aljanu, aljanun nasibina, madalla mutanen kirki ne, aljanu ne na kirki. Sun tambaye ni in ba su guziri, na roƙan musu Allah cewa ya Ubangiji, duk wani ƙashi da ɗan adam ya ci, ba kana cin ƙashi ka tsotse shi ka cire naman ka wullar da shi ba, ko ka tattauna ka tattauna ka zubar. To annabi ya roƙi duk wani ƙashi, ya Ubangiji kai kuma ka mayar musu da shi ya zama shine nasu naman, abincinsu ne. Haka duk kashin dabba, in dabbobinmu suka yi kashi, to su kuma dabbobin aljanu su suke cinye wannan kashin, kashin nasu ne. Idan sun buƙace shi zai zama abincinsu, in ba su buƙace shi ba kuma za ga an zo ya zama taki. Kenan ba duka kashin dabbobinmu ne muke kai shi gona ya zama taki ba, wani yana kubuce mana ba mu sani ba. Haka ƙashi, ai ana zuzubar da ƙashi a gari. Akwai wata mota ne da aka yi tana tara ƙasusuwa, bayan wani lokaci za ka neme su ka rasa, aljanu sun gyare su saboda abincinsu ne. Idan kun gane wannan karatu kenan, wannan yana nuna aljanu suna ci suna sha kenan ko? Annabi ya faɗa wani hadisi na Imamu Tirmizi da isnadi mai kyau daga Abdullahi dan Mas'ud sallallahu alaihi wasallama, ya ce la tastanju bir raus wala bil izam, ku daina yin tsarki da kashin dabba ko kashi. Ya ce fa innahu zadu ikhwanukum min aljinn, ai guzurin yan uwanku ne cikin aljanu. Kar ku rinka yin tsarki, duk wanda ya zo zai yi tsarki ya daina ɗaukan kashi kana goge ba haya da kashi ko kashin dabba tamu kana amfani shi, kamar kana lalata abincin aljanu ne. Haramun ne yin tsarki da wannan abuwa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya taba gaya musu wata rana wani mai kira cikin aljanu ya zo wa annabi, ya zo ya kira annabi, aljani ne ya zo kira manzon Allah, ya ce fa zahabtu ma'ahu, kira na yayi ya ce in zo in musu wa'azi. Aljani ne ya zo kira manzon Allah ya ce ka zo ka mana wa'azi. A nan ne malamai suka cewa ashe annabi ya ga aljani. Annabi ya bi shi ya ce fa qara'atu alaihimul qur'an, na je na karanta musu alqur'ani.
Ya ce ya tafi da ni, ya yi ta nuna mun wurinsu da wuraren da suke hura wuta suke amfani. Shi aljani ya ce mu ma kaga, mu ma halitta mu, mu ma duniyar mu ga abin da muke yi. Suka nunnuna wa annabi, sai suka ce to mu ma ka roƙa mana Allah dangane da abinci. Shine annabi ya addu'a ce dukkan ƙashin da aka ambaci sunan Allah, kula, duk ƙashin da aka yi bismillah a lokacin yanka dabbar, to in an cinye an jefar, to su aljanu da sun same shi, su kuma insha Allah zai zama tsoka ne da nama a tattare da shi. Wannan Allah ya hore musu, ya ba su wannan. Aufara ma yakunu lahman, naman ma sai ya fi ma lokacin da ɗan adam ya cinye. Ya ce kuma duk wani kashi na dabba, annabi ya roƙi Allah, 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 Allah ya sa ya zama harawa ce ta dabbobinsu su kuma. Kashin awakinku, kashin shanunku harawa ne na dabbobin aljanu. Wanda Allah ya sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala tastanju bihima fa innahuma ta'amu ikhwanikum, ta'amu ikhwanikum. Ku daina tsarki da waɗannan abubuwa, da ƙashi da kashin dabba, abincin yan uwanku ne. Sai annabi a cikin wannan hadisin na Imam Muslim sai ya ce mana aljanu yan uwanmu ne. Na'am, aljanu yan uwanmu ne, bayin Allah ne su, mu ma bayin Allah ne mu. Kar ku manta a cikin hadisi, don mu tabbatar da wannan gaba, annabi ya ba mu labari cewa shaidan yana cin abinci da hagu. Ashe yana cin abinci, amma sharrinsa mai kun ya ci da dama sai ya ci da hagu. Shine annabi ya umarce mu a hadisin Imam Muslim na Abdullahi dan Umar, mu kuma mu saba wa shaidan, mu daina biye masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akala falyakul bi yaminihi, ma'ana idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi, duk wanda zai ci abinci a cikin ku to ya ci da dama. Wa idza shariba falyashrab bi yaminihi, haka idan zai sha abin sha ya sha da hannunsa na dama. Jama'a, ko shayi za ka sha haramun ne ka sha da hagu. Ina masu riƙe biredi da hannun dama su riƙe kofin shayi da hagu, yana gutsar biredi haka yana kurɓan shayi, haramun ne, kuskure ne. In ka ga mutum ya ci abinci da hannun hagu to hannunsa ɗaya ne, wannan larura ce. Amma wallahi abun mamaki za ka ga tsire mutum zai sai wallahi sai yana ci da hagu. Karyawa mutum zai ya je ya sai abin karya sai ga yana ɗauka da hagu yana ci. Musulmi baya cin abinci da hagu. Wani yaro ya zo yana cin abinci a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hannunsa yana yawo a cikin kwano, ya ci can, ya ci can, ya ci can, sannan yana sa hannun hagu. Annabi ya ce ya gulam, ya kai yaro, kul bi yaminika, in za ka ci abinci ka rinka ci da hannun dama. Wa kul mimma yalika, ka rinka cin abin da ke gabanka. Sammillaha, ka ambaci Allah, kai bismillah, ka ci da hannun dama, ka ci abin da yake gabanka. Sunna idan mutum yana cin abinci ya ku bayan Allah, ya rinka cin gabansa, ya yi bismillah, kuma ya ci da hannun dama. Yahudanci ne cin abinci da hagu. Yahudanci ne ɗaukan cokali da hagun mutum yana cin abinci. Kaga mutum yana ɓantara ƙashi haka da hagu, yana ɓantara ƙashi, yana zuba ɓawon ƙashin a ainihin hannunsa na dama. Eh shahada. Wata rana na je wani hotel cin abinci, abun mamaki wallahi, kai wannan abu ya bani mamaki wallahi. Wani mutum musulmi ya zo da iyalinsa, ga shi ga 'ya'yansa, an zuba musu abinci. Wallahi malam, da shi da 'ya'yansa gaba ɗaya, matar dai ni ban kalle ta ba, amma shi dai Allah ya nuna mu, yana kusa da ni haka, tebur ɗin da ke gaba ne, wallahi da hagun yake cin abinci. Yaran ma gashi nan kawai duk da hagu. Wai shi ba yahude, wai ƙarfi da yaji ya zama da kansa ba yahude, da hagu kuma daman gashi nan, saboda ya saba yana cin abinci da hagu. Jama'a, duk mai cin abinci da hannun hagu yana dacewa ne da shedan, kuma ya zama almajirin shedan. Allah ka kiyaye. A riwayar Imam Muslim, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, shedan yana ci da hagun ne kuma yana sha da hagu. Idan ɗayan ku kuma, a riwayar ya daɗa faɗa ya ce, idan ɗayan ku ya shiga gidansa ya yi bismillah, ya ambaci Allah lokacin da zai shiga, wa inda ta'amihi, Haka in ɗayan ku zai ci abinci ya kira Allah, shaidan yana cewa la mabita lakum wala asha. Kai, wannan gidan ba gidana ne na zama ba, kuma ba wurin zama, ba wurin cin abinci a nan. Amma idan mutum ya shiga gida bai ambaci Allah ba, bai sallama ba, shaidan yake cewa to yana gaya wa almajiransa adraktumul mabit, to fa gaskiya kun samu mafaka, kun samu wurin kwana. Duk wanda yake shiga gidansa ko ɗakinsa baya ambatan Allah, to in Allah ya so da yana tare da shaidanu. Haka kuma duk lokacin da mutum zai ci abinci bai ambaci Allah ba, shaidan yana cewa to ai an samu gidan cin abinci da wurin zama. Wallahi Allah ka kiyaye mu, duk abincin da ka zo kana cin sa baka kira Allah ba, to ka tabbatar da kai da shaidan kake ci. Wake ne ka siya kake ci baka ce bismillah ba, ƙosai ne ka siya kake ci, alala ne, nama ne ka siya ka manta baka ambaci Allah ba, tare da shaidan kuke ci. Shi yasa abun zai zama bai da albarka, nan da nan ka cinye shi kuma bai zai maka amfani ba. Duk abin da shaidan ya sa hannu a ciki, Allah ya cire albarka a kansa. Dan Allah yan uwana, ina so ku lura yau, ku duba ku ga irin yadda al'ummanmu suka lalace akan wannan janibi. Tarbiyya ta ɓaci. Yanzu mutum zaga yana da yara a gidansa, wallahi baya iya tsawatar musu su rinka cin abinci da hannun dama. Gidanka sun zama Yahudawa, kana kallo. Yaya hukuncin rubutu da hannun hagu? Na'am, wannan halitta ce. Wani zaka ga bahago ne, wani bahago ne, Allah ya yi shi da hagun yake, wannan ba laifi ba ne. Cin abinci ake magana. Amma fa ko kai bahago ne, haramun ne ka ci abinci da hannun hagu, haramun ne. Amma Allah yakan yi wasu mutane daban sai su rubutu da hagu. Yanzu ni kaga wannan duk yadda zan yi wallahi ba zan iya rubutu da hagun ba. Daga yin haka ma nake jin wani abun bai yi ba. Amma ina da ɗana, shi kuma da hagun yake rubutu da sauri kuma, amma ni wallahi ba zan iya ba. To Allah raba mu da harkar hagu. Sannan Allah jikan Ibn al-Qayyim da rahama, shi ma yayi magana akan mu'amala da hagun ɗin nan, ya tsawatar. Gabar magana ta gaba shine auratayya. Shin aljanu suna yin aure? Sannan suna hayayyafa? Ma'ana suna haihuwa ko ba sa yi? Malamai sun ce abin da yake bayyana lalle aljanu suna yin aure. Shi yasa wasu malamai suka kafa hujja da faɗin Allah a cikin Suratul Rahman aya ta 56, lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Matan aljanna su ne waɗanda mutum bai taɓa taɓa su ba ta dalilin aure, ba zawarawa ba ne, wala jannun, kuma wani aljani bai taɓa auren su ba. Kenan tunda Allah ya ce mutum bai aure su ba, aljani bai aure su ba, kenan wannan yana nuna ashe aljanu suna yin aure. Daga wannan ayar za mu kafa hujja, wato ashe aljanu suna aure. Lam yatmithunna insun, wato at-tamsu, yayi amfani da kalmar at-tamsu. At-tams a larabci ana nufin aljima'. At-tamsu aljima'. To jima'i bai gudana ba, wani bai taba kusantansu ba, ma'ana shi ba ni sunan shi, shi ɗan adam bai taba saduwa da mata aljanna ba, kamar yadda kuma wani aljani bai taba saduwa da mata aljanna ba. Imam Bukhari ne wato ya faɗo, ya kawo wani hadisi, duk da malaman hadisi suna cewa akwai ta cewa innal jinna yatawaladuna kama yatawaladu bani adam wa hum aktharu adadan. Ai aljanu suna haihuwa kamar yadda ɗan adam ma yake haihuwa. Yace ai aljanun ma sun fi mutane yawa. Wannan hadisi ne kawo shi, Ibn Abi Hatim ya rawaito shi da Abu Sheikh ya kawo shi, duk da cewa malamai suna cewa akwai ta cewa a cikin hadisi. Amma kar ku manta Allah ya ba mu labari da kansa cewa Shaidan yana da zuriya. Lokacin da Allah yake zargin masu bin shaidan, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. A'a, yanzu za ku riƙe shi da shi da zuri'arsa, za ku riƙe shaidan da zuri'arsa? A ashe shaidan yana da zuri'a, yana haihuwa, yana da jikoki da zuri'a, kamar yadda mutane suke ya tawaladu. Ko da wancan hadisin bai inganta ba, amma wannan ma'anar aya ya tabbatar da haka. Imamu Qatada yake cewa auladu shaitan yatawaladuna kama yatawaladu banu adama wa hum aktharu adadan. Haka ya zo a cikin littafin Lawami'ul Anwar, Lawami'ul Anwar. Lallai ‘ya'yan shaidanu suna haihuwa kamar yadda bani Adam yake haihuwa. Wannan ya tabbatar mana cewa ɗan Adam yana haihuwa, shaidan ma yana haihuwa, aljanu ma suna haihuwa. To ‘yan uwana, bayan wannan bayani da muka yi, akwai kuma wasu maganganun na wasu malamai da suke kore cewa gaskiya aljanu ba sa cin abinci, kuma ba sa shan abinci, kuma ba sa aure. Waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗaya suka ce aljanu ba sa yi. Aljanu ba sa ci, aljanu ba sa sha, aljanu ba sa yin aure. Wannan maganganu ne na wasu daga cikin malamai. Wasu kuma suka ce a'a, aljanun kala-kala ne. Minhum man ya'kulu wa yashrabu. A cikin aljanu akwai mai ci da sha, amma a cikinsu kuma akwai wanda ba sa ci ba sa sha. Kenan wannan kaulin ya raba zancen kashi-kashi. Wasu aljanun suna ci, wasu Allah ya yi su ba sa cin abinci. Wannan shine ra'ayin malami da ake ce da shi Wahab ibn Munabbih. Yace aljinnu ajnasun. Yace fa amma khalisul jinn fahum rihun la yakuluna. Akwai aljanun da iska ne ma gaba ɗaya. Su aljanu ne amma a matsayin iska suke, iska, iska dai hawa. Yace wannan ba sa ci ba sa sha ba sa ma mutuwa. To ba sa ci ba sa sha ba sa mutuwa ba sa haihuwa. Ya daɗa cewa wannan jinsi kenan, wannan kamar a cikin iska kawai suke. To yanzu dama akwai wani abin da baya mutuwa bayan Allah ya ce kullu man alaiha fan. To wannan magana dai akwai ta cewa akanta. Akwai khalisul jin, ya ce su ne khalisul jin. Akwai ajnasu, ajnasu wani jinsi nasu ya akuluna wa yashrabuna wa yatawaladuna wa yatanakahuna wa yamutun. Suna yin aure, suna yin haihuwa, suna cin abinci, suna sha, kuma suna mutuwa. To wannan shi abin da ya tabbatar kenan, kamar yadda Ibnu Jarir ya kawo a cikin tafsirinsa. To amma wannan maganar ta Wahab ibn Munabbih, malamai suka ce yana buƙatar hujja da dalili, kuma gaskiya babu dalili akan cewa wai aljanu ba sa mutuwa, ko aljanu ba sa cin abinci, ko aljanu ba sa aure, ko aljanu ba sa sha. Wannan babu hujja, kawai dai ya faɗa ne, Allah ya masa rahama. Wasu malamai sun yi ƙoƙari su kutsa kansu wajen bayani ta yaya aljanun nan suke cin abinci, shin tauna suke yi, ko haɗiya suke yi, ko sansana suke yi, ko koyaya suke yi. To magana ta gaskiya, an gaya mana cewa suna ci suna sha, amma nassi ƙarara bai gaya mana tanda suke yi, tauna suke yi, shaƙa suke yi, ko me suke yi ba. Kawai dai mu yi imani cewa suna ci suna sha, amma ba mu da dalilin da zai nuna cewa ga yadda suke ci suke sha. Gabar magana ta gaba, shin zai iya yi wa ɗan adam ya auri aljani? Aure yana iya gudana tsakanin mutum da aljan? To haka ne, ana yawan faɗa cewa wani ya auri aljana, ko kuma wance aljana ta auri wani mutum, ko kuma wata mace a cikin matanmu wani aljani ya zo neman aurenta. Imamu Suyuti, Allah masa rahama, ya kawo maganganu da yawa daga malamai magabata da suke tabbatar da samuwar aure tsakanin aljanu da mutane. Imamu Suyuti, Allah ya masa rahama, kamar yadda ya zo a cikin Littafinsa ya yi bayani cewa akwai lallai akwai samuwar auratayya tsakanin aljanu da mutane. Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 19, shafi na 39, shi ma ya faɗa cewa qad yatanakahu al-insu wal jinnu wa yuladu bainahuma walad. Jama'a, ana fa iya yin aure tsakanin mutane da aljanu, kuma har ma a samu haihuwan ɗa. Ibn Taymiyya ce wa hada kathirun ma'ruf, magana ce mai yawa sananniya. To amma idan mun tafi akan cewa lalle akwai, yanzu mun tafi akan cewa kuma da Suyuti ya bayani, Ibn Taymiyya ya bayani, ana iya yin aure tsakanin aljanu da mutane. To amma fa da yawa cikin malaman fiqh magabata cikin tabi'ai, tabi'i tabi'ina, su kuma sun ce ba a son yin auren, ko da dai zai iya yiwa kai ka auri aljana ta fito a wata kama, a wata sura, ka aure ta, ko ita aljanan ta auri mutum. To amma ba a son wannan aure. Imam al-Hasan al-Basri baya son auren nan. Imam Qatada shi ma ya ce baya son auren nan. Imam al-Hakam da Imam Ishaq ibn Rahuya duk sun ce ba a son yin auren, makaruhi ne wannan auren. To tunda har malamai suna magana makaruhi ne, ashe ana yin aure. Shi yasa wani za ga bai yi aure ba a ido, ashe yana da yar aljannarsa da ya je ya aure watakila, ko ba haka ba ne ba? Wallahu alam. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, shi kam cewa ya bai ga dalilin da ya hana a aure aljani ba. Imamu Maliku ya ce la yajidu dalilan yanha an munakahatil jinni, sai dai shi baya so, amma bayi da wata hujja da ta ce kar ka auri aljana. Akwai wani malamin da zai kawo nasi ko aya ko hadisi da aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce karku auri aljana? Babu. Amma Imam Malik ya ce ni dai bana so kawai. To ai akar makallahu, Allah ji kan Imam Malik, mu din ma dai ba ma so wallahi. Dab malam, a ce ka je ka auri aljana, kalanta je ta hada da kai wata ran. Ya ce babban abin da ya sa ba na son haka, bari ka ji fiƙin Imamu Maliku. Zai iya yiwa wata ran a samu wata mace mai ciki ba ta da aure, kawai ta je ta ce ai aljani ne ya aure ta. Ya ce to kaga an buɗe ƙofar zina, mata za su yi ta ƙarya, ta je ta ta zina ba a sani ba, in an yi magana ta ce wallahi wani aljani ne ya aure ta. To ai ba kwa ganin aljani, dole ka yadda. To shi yasa Imam Malik ya ce shi fa baya son wannan. Ya ce fa yaksurul fasadu, sai fasadi ya yawaita. Wannan haka ya zo a cikin Ahkamul Marjan. Wasu malamai ma gaba ɗaya sun haramta, suka ce ai Allah ya yi mana baiwa da mata ‘ya'ya namu, su ma aljanu suna da nasu matan, dan me mutum dan rawar kai zai tsallaka ya bar mutane ‘yan uwansa ya je nemo aljana ya aura? Ba Allah ya ce a cikin Suratul Rumi aya ta 21 ba, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya halitta muku mata daga tsakaninku don ku samu sukuni da kwanciyar hankali, ya sanya soyayya tsakaninku. Yaya mutum zai bar ‘yar uwarsa mutum ya tsallaka ya je na auren aljana? Wannan gaskiya saba wa ka'idar Qur'ani ne, dan Allah ya ce min anfusikum, akan kanku. Kai ka je ka auri mutum, aljani ma ya je ya auri ‘yar uwarsa aljana. Ko da ku an samu haɗin kai, aljanar ta nuna ma tana son ka, kuna ta soyayya da ita, to amma kuma jinsin ku ya sha bamban ai. Me yasa aka ce mutum ya auri ɗan uwansa mutum? Saboda a samu insijam, a samu at-ta'aluf, a kori ikhtilaf, haɗuwar kai, dacewa, a raba saɓani. Yanzu kai yanzu inda a ce matarka wata jaka ce za ka je ka aura, za ku zauna lafiya da ita? Yaushe za ka ba ta umarnin mutum namiji ya je auri jaka ya ajiye a gida? Zai yiwu? Babu insijam, babu conformity, babu dacewa.
So duk wanda ya tsallaka ya je ya auro aljana, ya rusa wannan tsari da aka yi na dacewa tsakanin aure na jinsi guda ɗaya. So shi yasa malamai suka ce ba sa so, su yadda ba. Daga cikin dalilai da ake faɗa cewa zai yi a yi aure tsakanin aljana da aljan da mutum, Allah ya faɗa dangane da matan 'yan aljanna, lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kaga wannan ya nuna me zai iya yiwa ashe mutum ya iya takanta ko aljani ya iya takanta kenan, ya kusance ta, ya sadu da ita kenan. Wannan ya nuna zai iya yiwa aljani ya alaka da ita ko mutum. To wannan ne matsala ce a da da yau ana cewa dai yana faruwa, yana faruwa. To abu ne da ba za ka iya yanke magana ka ce gashi gashi ba. Gabar magana ta gaba shine a ina aljanu suke zama? Aljanu muna rayuwa ne da su a wannan ƙasa da muke rayuwa, yaskununa hadhihi al-ard allati na'ishu fawqaha. Amma inda aljanu suka fi yawa, sun fi zama a irin daji da kuma irin gida rusasshe. Duk inda kaga gida uncompleted building, to garanti akwai aljanu a ciki. Kufai an zauna an fita, ko mutane sun zauna, gida ne na haya, an tashi ba a zama, an ɗan shekaru babu. Wallahi in zaka shiga ka rinka ambaton Allah, dan tabbas aljanu suna zama a duk inda yake zama ba kowa. Ko ɗakuna mutum ya je gina a gidansa amma ya bar wasu wurare babu mutane, to aljanu suna zama a cikin ɗakunan nan, ku kiyaye. Saka aljanu suna zama a banɗaki. Duk inda ka ga banɗaki akwai aljanu, don shi sharrinsa yana son wurin najasa, bola, kwata, inda ake zubar da datti da ƙazanta, kashin dabbobi, kashin mutane, bola, duk wurin aljanu ne. Da wurin ciyawa da makabarta, wannan garanti makabarta akwai aljanu tsintum, in ka shiga ka shiga cikinsu. Shi yasa ake so ka rinka addu'a. Ibn Taymiyya yayi bayani da yawa daga cikin waɗannan wurare wuri ne na mazaunai na aljanu, ma'awa shayatin. Hadisai sun zo da yawa sun ce kada mu yi sallah a banɗaki saboda akwai najasa ko, sannan kuma li'annaha ma'awa shaitan, akwai najasa, sannan kuma wurin zaman shaitan ne, shi yasa aka hana yin sallah a banɗaki. Yanzu wani ya ce ma me yasa ba a son yin sallah a banɗaki, dalilin kawai shine wurin shaidanu ne, aljanu ne, sannan kuma wuri ne na ƙazanta, shi kuma shaidan yana son ƙazanta. Shari'a ta hana mu yi sallah a makabarta ko? Na'am, zari'a ne ila shirk, zai sa a yi bauta wani Allah, sannan kuma wuri ne na shaidanu. Sannan kuma duk inda aljani ya san zai iya yaɗa barna, shaidan ya san zai iya yaɗa barna, to akwai aljanu a wurin da yawa. Kamar kasuwanni, ya tabbata a cikin kasuwanni akwai aljanu, tare da su ake cin kasuwa. Ba zai yiwu ba ne ka tara jama'a kasuwa ba aljanu, zai wahala. Salman ya yi wasiya wa almajiransa, ya ce in dai ka samu dama, to kar ka rinka zuwa ka je ka rinka zama ka shantake a cikin kasuwa. In lokacin cin kasuwa ya maza maza ka koma gida, don ku wurin aljanu ne. Rumfunan kasuwa wurin aljanu ne. Kar ka zama na farkon shiga kasuwa, kar ka zama na ƙarshen shiga kasuwa. Haka Salmanu ya yi wasiya wa almajirinsa. Pest kasuwa ba kowa, kai za ka fara shigar da kanka, kar ka yi. Kuma kar ya zamanto kowa ya tare an tattashi, kai kaɗai aka bari. Wata ran wallahi da aljanu za ku zo kuna haɗa kaya. Ba mamaki ka ji kararas kararas a wata rumfa ba kowa, amma ka ji kana jin motsi. Ya ce fa innaha ma'arakatu shayatin, kuma a nan shaidan yake kafa tutarsa. Daman kasuwa duk abu na shaidanci da rashin mutunci ai ana yi a kasuwa. Akwai barayi a kasuwa, akwai waye a kasuwa, akwai ha'inci a kasuwa, akwai cin amana a kasuwa. Akwai shaidanu aljanu da suke kwana a gidajen da mutane suke kwana. Shi yasa aka ce duk wanda zai kwanta a cikin ku ya rinka ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kenan a gidajenmu ma akwai shaidanu. Annabi ya ba mu labari cewa shaidanu suna tashi suna yaɗuwa, kuma shaidanu suna zama a cikin duhu. Kenan wannan ƙarin bayani ne, duk inda kaga duhu to insha Allah akwai shaidan, akwai aljanu. Shi yasa ba a so a rinka barin yara suna shiga ɗaki mai duhu. Kai kanka kana afka kanka a ɗaki mai duhu, ɗakin da ake tara shirgi da tarkace, da daddare kana shiga baka ambaci Allah ba. Wani kana wata ran kana miƙa kanka zaka ji an baka mari. Dan wani ya taba zuwa, yana zuwa sai ji gau an ɗebe shi da mari, ce kai waye wannan? Aljanun ɗaki ne suka mare shi. To idan an ambaci Allah suna guduwa. Duk inda aka ce bismillahir rahmanir rahim to shaidanu guduwa suke, aljanu. To shi yasa ake so gidanka ka rinka yawan karanta alqur'ani. Manzo Allah ya ce duk gidan da ake yawan karanta suratul baqara shaidanu mugaye ba sa zama a ciki, sai dai musulmin su na ƙwarai. Ku yawaita karatun suratul baqara a gidajen ku. Sannan kuma duk lokacin da ladan ya kira sallah to shaidanu ba sa tsayawa. Annabi ya faɗa hadisin Bukhari, ladan yana fara kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, duk shaidanun da aljanun da suke kewayen gurin nan gudu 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 za su gudu, suna tusa tusa, but but but, suna gudu in dai ana kiran sallah. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi yasa malaman ruqiya suke cewa duk lokacin da malami ya je zai ruqiya a gida, daga cikin abin da zai yi na koran taimakon Allah yin kiran sallah a gidan. Kuma ku lura da wani abu guda, shaidanu suna da wata ɗabi'a, suna zama tsakanin inuwa da rana. Sai su je ga inuwa ga rana sai su zauna a wurin. Shi yasa annabi ya haramta ka ga mutum rabin jikinsa a rana rabi a inuwa. Wannan ya yi mai ya dace da shaidan. So kar ka yadda ka rinka zama rabi inuwa rabi rana, ko dai ka zauna a rana zalla ko kuma ka zauna a ainihin wato inuwa zalla. Mun yi bayani suna da dabbobi kamar yadda muke da dabbobi, suna cin abinci kamar yadda muke yi. Sannan kuma Allah ya ba wa shaidanu iko, suna da ƙudura irin sama da ikon ɗan adam. Daga cikinsu suna da gaggawar motsi, yanzu yanzu aljani zai tashi sama, irin su ifiritai. Gashi nan Allah ya ba mu labari a cikin kisar Bilqis, qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun amin. Kaji fa wani gado ne na mulkin Bilkisu ake so, Bilqis ake so a kawo shi. Kawai ifriti cikin aljanu ya ce gadon fa yana wata duniya, ya ce yanzu yanzu kafin ka tashi daga nan gurin zan kawo maka shi in dire maka shi, kuma shi din ne ba a ƙarya ba. To kaga wannan ba ni sunan shi, suna da wani ƙarfi da ɗan adam bai da shi gaskiya. Yanzu yanzu aljani zai je America ya dawo yanzu ɗin nan, saboda tashi suke suna bin iska, akwai masu bin iska a ciki. Sannan kuma suna zuwa banɗaki wurin biyan buƙata, su zauna su rigayi mutum su je su zauna a wurin. Akwai abubuwa da ake ta faɗa masu yawa akan aljanu, babu lokaci da za mu iya faɗansu, kuma lokaci ne daman gajere ba mai tsawo ba. Amma dai a takaicen takaicewa, yan uwana masu saurare, na ɗan kore muku ishirwa dangane da harkar aljanu da labarin aljanu. Abubuwan suna da yawa, ba za mu iya gama su gaba ɗaya ba. To amma dai insha Allah ta'ala daga yau in an yi magana akan duniyar aljani, ka san yaya aljanu suke kuma ya suke rayuwa da cinsu da shansu da kamarsu. Sannan kuma an ɗora musu nauyi kamar yadda aka ɗora mana. Akwai 'yan wuta a cikinsu, akwai 'yan aljanna. Ina fata ana fahimta. Akwai masu bin jinin ɗan adam, inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami. Sannan kuma shaidanu suna da shekaru, suna daɗewa. An faɗa cewa suna daɗewa a duniya sosai, sama da yadda abin nan mutane suke daɗewa. Amma fa suna mutuwa, don Allah ya ce kullum man alaiha fan, ko ba ka ba ne? Yawwa, manzo Allah ce wal jinnu wal insu yamutun, da mutane da aljanu suna mutuwa, suna mutuwa gaba ɗaya. Abinda na faɗa ne daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe ina roƙon Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu saura bashin.